Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan atamfa da shadda. Gidan leshi har Kamfala.
Shehu ɗan ƙwarai.
Gidan lafaya da gele.
Shehu ɗan ƙwarai, gida na material.
Shehu ɗan ƙwarai Investment, ka zo mu je. Gida na shadda, leshi, akwai gele. Material Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa, kayan muna da sauƙi.
Batu na kaya ba za a kai mu ba. Shehu ɗan ƙwarai ba za a fi mu ba. Don mun ɗaga tuta, mu ne akan gaba. Mun yi gaba.
So lafiya? Da na ganki haka a firgice.
Ya ba za ki ganni haka ba? Mijina sai wulakanci yake min, duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifin ki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Hau jirgi kai tafiya ba, ba sai ka hau mota kai wahala ba, ba sai an yi kwanaki an ta jira ba. Ga sauƙi sauƙi ko Sani ba.
'Yan mata.
Shehu ɗan ƙwarai Investment.
Kan bala'i. Yara ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Material Kamfala, atamfa ma. Akwai rahusa.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samunsa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola, opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan? Buɗe kunne ku jiyo zantukan. Waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu. Ya an kai, yaya an kai hakan?
Kunne ku jiyo zartukan, waye mijinta ciki, waye mai gidan? Wai ko aljana ce matar gidan? Matar mutum biyu, matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba? Ko ma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka za a ato ne, ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.
Yaushe Hajiya ta fita ga gidan nan ban sani ba? Galla fili. Sai ka ce mara aure? Ko ta fita, ko ta dawo. Ta taɗe wasu mutane ga su nan irinsu irinsu, ga su nan dai irin ta ne. Allah ya rufe asiri. Allah ya ƙara sutura.
Ban taɓa tunanin za ta canza ra'ayi akan abin da ta tabbatar min da cewar tana da goyon baya ba.
Ai abin da nake so ka fahimta, in dai cikin wannan harkan tamu ne, wallahi baka ga komai ba.
To amma me yasa ta canja ra'ayinta yanzu?
Ni kaina abin da yake ban mamaki kenan.
In ba damuwa dan ganka mana minti ɗaya. Wato kana ji? Abin da nake so da kai shine, a matsayina na abokinka, shawara guda ɗaya zan baka. Duk wani kes mai mahimmanci to ka riƙa riƙe shi sirri a cikin ranka.
Amma me yasa?
Dalili shine na lura wannan mata akwai abin da take ɓoyewa, sakamakon tana tsoron abin da zai je ya dawo.
To amma na ga ban yi magana da kowa akan wannan kes ɗin ba. Sai abokin aiki na Barista Hassan, sai kuma matata.
Wato idan zaka ji shawarata, hatta shi ma ka daina bayyanar masa da komai. Domin idan kai wata maganar baka san ina za ta je ta fita ba.
Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne. Ke matar mutum biyu, ki ji ki gani, wata ran za ki gane zance na. Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu. Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba.
Hello? Eh, na ga kiran naka. Lokacin ina wani uzuri ne. Amma neman me kake min haka? Allah ya sa dai lafiya. Masha Allah. To amma yanzu menene abin yi? Ok, to babu damuwa. Ina sauraron ka.
Na kira wayar Faruk har na gaji, bai ɗauka ba. To a ina ya tsaya? A wannan daren har yanzu bai dawo ba.
Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne matar gidan ga menene ne? Ita ce ne ko ba ita ce ba?
Koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka za a ato ne, in ranar idanuwa du an tsone. Mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu, ki ji ki gani wata ran za ki gane zance na.
To ai ka kwantar da hankalinka, ni na faɗa maka cewa zai yiwu. Idan kai haƙuri ma lokaci shine alƙalin komai. Babu wata matsala a halin yanzu. Abin da nake tunani matsalar ma na yi maganinta yanzu. Kai da ka sani, ai duk wanda ya ci tuwo da ni miya zai sha. To shikenan, sai mun yi magana.
Haba Rumaisa, na faɗa miki dalilin da yasa na kai wannan lokacin ban dawo gida da wuri ba. Kuma ma ai ni da shi ba mu lura cewar lokaci yayi haka ba.
Ai saboda baka damu da ni ba, shi yasa haka kai wannan lokacin ba tare da ka damu da cewar ka ajiye mutum a gida tana jiran ka ba.
Wai Rumaisa, ni lokacin da kika je gida kika kwana, ai ban ɗaga hankali na haka ba.
Oh, gori za ka yi min?
Ba magana gori ba ce.
To ai ni lokacin da na tafi, thank God ma cewar gidanmu na je na kwana ba wani waje na je ba.
Ni ma ai ba wani waje na je ba. Na je mun zauna da client ɗina ne mun tattauna.
Kuma kake son in yadda. To shi client ɗin naka wace irin mata ce da shi da har za ka kai wannan lokacin a cikin gidanta bata damu ba ita ma?
Matarsa ba ta gida, kuma ma har na taho daga gidan bata dawo ba.
Kuma hakan sai in yadda. By this time a ce matarsa bata dawo ba, kai kuma kana cikin gidansa a zaune. Faruk kenan.
Ban san me kike tunani ba, Rumaisa, amma ina so in tabbatar miki da cewa duk abin da kike tunani a zuciyarki to ba haka ba ne.
What? Halin mu ɗaya kamar yaya?
Me haka kai kuma ka zo ka sani a gaba? Kana ganin waya nake yi kuma.
Amma dai bai kamata a irin wannan lokacin a ce wani ya kira ki ba. Ƙarfe 1 dare. Ko ma wane ne ya kamata a ce ya haƙuri sai gobe da safe kina mata aure.
To ubana ne kai da zaka gaya min ga lokacin da zan yi waya?
Da an je Islamiyya, na san za a gane cewa akwai inda miji ya fi uba. Ni ba ubanki ba ne, amma ni mijinki ne.
Kaga ba ni da lokacin ka, akwai abubuwan da nake yi. Ban gama abin da nake ba, ka koma ka kwanta, idan na gama zan shigo.
Shikenan. Allah ya baki haƙuri.
Haba. Zo ka tsaya akan mutum sai ka ce wani dogari.
Wai ke me yasa yanzu zaki shigo cikin ɗakin nan ba za ki ma mutane sallama ba, sai dai kawai ki bango wannan ƙofa.
Kina nan kina baccin ansara, ta zaki ki sannan yi sallama ko ban yi
Tashi ki bani guri, gadon uwata ne, ki bani guri. Kan gadon uwata.
Ai ni ma na ga uwata ce ko?
Eh, ai na san da uwar taki ce. Amma dai ai ta fi so na dai akan ki ko?
To ni ki ce ba a so na.
Ban ce ba, amma dai ta fi so na dai.
Mami. Mami.
Ai ku dai bara ku girma, bara ku daina wannan abubuwan ba.
Ai ba za ta daina tsokana na ba ne, ni kuma ba zan daina faɗa mata magana ba.
Yanzu da na shigo ke ne wa magana?
To ko baki min magana ba da ai gaya min magana kika, ni kuma nan mayar miki.
Mami. Ya jiki?
Da sauƙi.
Sannu.
To ina yayar taki?
Tana gida. Na bata tana shiryawa, ina ga tare za su taho da mijinta.
Allah sarki Alhaji, shi dai baya gajiya.
Ka ji mama, wai Allah sarki.
Mami, to yanzu me zaki ci?
Duk abin da na samu, kin san bakin na ba daɗi.
Kin san me zaki ci? Farfesun kaza ko zabo mai shegen yaji shine zai farfaɗo miki da harshen shi.
To zaki tashi ki je ki dafa mata.
Ko kuma ke ki je ki dafa mata ba?
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna godiya.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Ayye, matar mutum biyu.
To, alhamdulillah, yau ce ranar da za mu sallama Hajiya saboda dukkanin wasu gwaje-gwaje da za mu yi wanda zai nuna mana cewa ta samu lafiya. To, alhamdulillah, ta samu lafiya.
To alhamdulillahi, ni ma dai na lura cewar jikin nata yayi kyau sosai. Babu abin da zan ce sai dai in ce na gode. Sannan kuma ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajenka idan babu damuwa.
Alfarma? Wace alfarma ce?
To alfarman da nake nema shine ina son idan babu damuwa ka ƙara barinta a nan wajen ta ɗaya ko da kwana 2 ne. Na ɗaya ina son ta ƙara huta, sannan kuma akwai aikin da nake mata a gida na caccanja wasu abubuwa. Ina son kuma in mata surprise ne da ta koma ta samu cewar an gama.
To wannan ai ba wani abu ne ba. Insha Allah wannan mun yi miki wannan alfarma kuma za mu ci gaba da bata kulawa har lokacin da za ki gama komai ki zo ki ɗauke ta.
Na gode, dakta.
To shikenan, ni ma na gode sosai.
Na gode.
Duniya da kallo, indai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne?
Hello, salamu alaikum. Ranka ya daɗe. Alhamdulillah, ya gida ya iyali. Masha Allah. Eh, to zan ƙaraso insha Allah nan da awa 2. Yawwa, na gode. Yawwa, sai na zo.
Barista, na ce wani waje za ka je ne?
Eh wallahi, da ke jiya ka san ba mu gama duba fayil ɗin nan da Alhaji Umar ba. Shine ya kira ni yanzu zan je mu gama dubawa. Kuma sannan gashi na ce masa awa 2 kuma kaga ba mu gama wannan aikin ba. Ina ganin zan ɗan shiga in ɗan watsa ruwa sai in canza kaya.
Ok. Allah ya jagora.
Amin summa amin.
In koma dai menene, wata rana sai an gane. In ranar da sirka za a ato ne, in ranar idanuwa du an tsone. In mai gaskiya kwashi ba shi tsugunne, ke matar mutum biyu.
Wallahi yau dai na dawo da wuri, na ce gaskiya ya kamata in zo da kaina in zauna in maka girki dan na gaji da yaran nan suna ta gwalgwala abinci suna baka.
Wow, kin san ko na yi missing abincin ki?
To bayan wannan ma yau ina cikin gidan nan babu inda zan je har wayewar garin gobe insha Allah.
Dan Allah, yau a gidan nan zaki kwana? Wow!
Da gaskiya nake saboda na yi missing ɗin zama a gidan nan.
Ashe ba ni kaɗai na missing ɗinki ba. To ya jikin Hajiyar? To ki sauri ki haɗa sai mu je mu duba ta mu dawo dan yau ba inda za ni.
Ai kuma akwai inda zaka je, to ni ce ba zan bar ka fita ba.
Wow, na gode matata.
To shikenan, bara in je in ƙarasa sai yanzu mu je.
Ha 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 ha. Larki afefe marhaba autin kwale. Wow.
PA, ina sauraron ka, me ka zo da shi?
Ai ranka ya daɗe, ina so ka kwanta da hankalinka domin kuwa an riga an gama yi ma wannan tokar ƙulli.
PA, ban fahimci an warware wannan matsala ba.
Allah ya taimake ka. Ina nufin kes ya zo ƙarshe. Mun gama warware wannan matsalar.
Kai kai PA. Kar ka sa in sakankance kamar yadda na sakankance da barista Ismail.
Haba ranka ya daɗe. Ina tabbatar maka da cewa ƙwarai da gaske an gama da wannan maganar. Domin har ɗan jarida suka ɗauko domin su yi magana da shi. To kuma ya je ya yi iya ƙoƙarinsa amma ba su yi mashi magana ba. Sannan shi kan shi aminin barista Faruk ɗin ya tabbatar min da cewa da kansu suka furta cewa wannan kes ɗin sun yafe sun bar wa Allah.
Allah na gode ma. Finally wannan matsala ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne.
Sai dai PA, akwai wani abu da nake tsoro. Kada wannan yaron yanzu an zo an releasing ɗin shi ya zo ya sake ɗauko wata maganar da za ta dame mu.
Ranka ya daɗe, gaskiya ne. Kawai ina ga abin da ya kamata a yi, a ƙara ja masa kunne, jan kunne kuwa na gaske.
Amma PA, na san abin da zan yi. Zan ɗauke shi in tura shi Ingila da niyyar zai je ya ƙaro karatu. Kaga a can ba shi da wani immunity. Ya san ba garinsu ba ne kuma bai san kowa ba. Balantana ya ce zai wata tsiya.
Gaskiya ne. Allah ya taimake ka, idan kai haka lissafinmu ya hau akan daidai wa daida.
PA, na ji daɗin aikinka. Kuma bisa ga dukkan alama zan ma promotion.
To alhamdulillah, godiya nake ranka ya daɗe. Godiya nake.
Yanzu dan wannan aikin ne tuntuni baka gama ba? Ka tsaya raki? Au, kallo ma kake yi ashe.
Ba ga miki kallo nake yi. Tunda na tashi da asuba fa ban koma bacci ba. Kuma aikin nan kawai nake yi. Kuma aikin da ba naka ma ta za a ce ba za ka yi ba zai baka wahala ba.
Eh, amma ai da ni ce yanzu tuntuni da kana nan kana min ihu ban gama da wuri ba. To in za ka saki jiki ka saki jiki. Ga can ragowan aikin ma a ɗaki. Ni kuma ga shirya zan yi zan fita.
Fita kuma? Ina za ki je?
Inda ka aike ni.
Koma dai menene, wata rana sai an gane. Ranar da sirka.
Menene matsalar? Dan daga ganin irin wannan kiran da kika yi min, Na tabbata akwai abin da ya taso.
Babu abin da ya taso, sai dai kuma ina gudun abin da zai iya tasowa ɗin.
Me yake tunanin zai faru ko kuma yana faruwa?
A gaskiya bana tunanin komai, sai dai zuciyata tana bani kamar akwai abin da zai iya faruwa.
Faɗa min me kike da burin yi?
Bani da burin yin komai Sakina, sai dai fa ina gudun tonon asiri.
To amma me ya kawo wannan maganar? Ko kina tunanin wani ya gano wani abu ne a ɓangaren Alhaji ko kuma Faruk?
Ko kusa babu wanda ya gano komai, sai dai kawai ina cikin fargaban cewa to duk ran da ɗaya daga cikinsu ya gano wani abu fa ya zan yi?
Babu wanda zai gano komai matuƙar ba ke kika buɗe musu hakan ba. Kawai ki sha kuruminki ki yi kaman babu komai.
Ta. Amma fa
Duniya da kallo, in dai da rai ba za ka daina mamaki ba. Kamar ita ce ɗaya nan zaune, can ma ga ta can tana haka zaune. Waye menene ne? Matar gidan ga menene ne? Ita ce ne.
Sannin ki da dawowa. Yawa.
Bilkisu? Na gajiya. Na gajiya. Ya jikin hajiya?
Kin dawo? Sannin ki ya mai jiki?
Jiki da sauƙi alhamdulillah. Amin ya Allah. Ya ina yini?
Bilkisu na gajiya.
Na gajiya. Hajiya ta ce ta gode kuma tana gaishe ka. Ta gode sosai da ɗawainiyar da kake da mu.
Kai kai kai. Ɗawainiya mutum ya uwarsa a ba yana cewa wani nan gode an gode, ai uwa ta wuce nan.
Anti, bari in je kicin kawai nan kula maka.
Ina da baƙo ku da Allah ɗan tanadan mana wani abu.
To babu damuwa. Allah ya kawo shi lafiya.
Eh, na ce kamar wato Faruk.
Na'am.
Ina ganin kamar duk abin da ya kamata mu yi, ina jin ai ya kamata mun gama.
Gaskiya ne.
Ka gane? Kawai abin da ya rage yanzu kawai mu san in ka kalli abubuwan nan.
To.
Ka gane, kawai mu san time ɗin da kawai za a shigar da ƙara.
To.
Sai mu shiga abin da za mu yi.
Eh, ina ganin abin da ya kamata dama aiki.
Yawwa.
Tunda fayil ɗin idan aka duba sun cika.
Eh.
So kawai kaga abin da ya rage mana kotu.
Ba ma na tunanin cewar muna da wani abu da ya rage insha Allah.
Ok, to shikenan babu damuwa. Sai mun yi waya kenan ko? Na gode. Yawa Bilkisu. Ga wayata. Ki je ki ajiye min, daga nan sai ki je ki ƙarasa gyara min kayan miya.
To anti.
Kaga file ɗin.
To.
Duba ka gani.
Masha Allah. Ah, takardu sun yi daidai.
Haka ne.
Sai dai kuma ban ga, ok, gata nan. Minti ɗaya ya laɓe. Hello? Eh.
A'a. The most beautiful, amicable, zanazable, fantastic. The international professional. Mata ɗaya tamkar da dubu.
A muna meeting ne.
The professional, the DNC, the eight.
Matar mutum biyu, wata magana ga matar mutum biyu. Zancen yana da ruɗani, in ka bi sannu sannu za ka je ni mai nema.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah.
Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Nijar a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.